لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Talata, 27 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya dace da 18 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah madaukakin sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokoro a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, ya datar da mu ga dacewa da daren Lailatul Qadri, sa'annan ya biya mana dukkanin buƙatunmu. To kamar yadda kowane al'amarin duniya yake, duk abin da ya farko tabbas ne zai yi ƙarshe. Yau ita ce rana ta ƙarshe wadda za mu rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin wannan shekarar. Sai kuma baɗi in Allah mai kowa mai komi ya gwada muna. Dama haka al'amarin rayuwa yake. Duk wani abu da ka gani a cikin wannan duniyar ba mai wanzuwa ba ne. Za a wayi gari komai bunƙasar abin, komai girman shi, komai matsayin shi, za a wayi gari ba shi. Tunda har aka wayi gari a wannan duniyar annabawa da manzanni suka rayu, Musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a doron ƙasa, bai wanzu ba, ya cika shekarun shi da Allah ya ɗiban mishi, sa'an ya karɓa kira ya koma zuwa ga Allah. To babu wani abu na duniya wanda zai wanzu. Duk wani abu da ka gani a bisa doron ƙasa na wucin gadi ne. An yi lokacin da ba shi, kuma tabbas za a yi lokacin da ba shi. Don haka wannan sai ya kasance mana wa'azi. Yau saboda ƙurewar lokaci zan ɗan tunatar da mu ne kan wani aiki wanda yake muhimmi, wanda ya kamata a ce mun riƙa, mun ribautu da shi tsawon wannan shekarar, kai tsawon rayuwarmu ma baki ɗaya, ya kasance ɗaya daga cikin darussa waɗanda muka fa'idantu da su a cikin wannan watan mai albarka, wato watan Ramadan. Duk da yake maudu'i ne mai matuƙar faɗin gaske, wanda wata rana zan samu lokaci mai kaset 10 zuwa 20 ƙarƙashin shi mu buɗa shi. Mutane za su ji ajaib waɗanda suke cikin shi, za su ji karantarwa mai girma da ke cikin wannan maudu'i, kuma za su ji hukunce-hukuncen shari'a masu yawa waɗanda suke cikin wannan maudu'i. Wannan ba wani abu ba ne face abin da watan Ramadan yake karantar da mu ko wata shekara, shine yawaita ciyar da dukiyoyinmu sadaka fi sabilillah, wanda babu watan da al'ummar musulmi ke yawaita alkhairi a cikin shi, suke yawaita sadaka kamar watan Ramadan, wanda duka mun yi gado ne, mun yi koyi ne ga mai gidanmu, shugabanmu, kuma abin ƙaunarmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi bin Abbas yake karantar da mu, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa alkhairi. Duk wani mutum da kaji an ce yana kyauta, hannun baiwa ke gare shi, wallahi babu kamar Annabi. Domin da za ka cika ma Annabi wannan masallacin da zinari yau, to ba zai kwana da shi ba, zai rabe shi ne. Kanshi yana faɗi, ya ce shi haka yake yi, ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa can. Da za a ba shi zinarin da ya girman dutsen Uhud, ya ce da ya rabe shi ya koma gida ba komai. Wani ma manzo da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu sarakuna suka aiko, da ya koma suka ce, "Me ka gani?" Ya ce wallahi ya ga abin mamaki, ya ga wani mutum wanda ke ɗibar dukiya yana bayarwa haka, yana bayarwa haka, kyauta irin ta wanda bai tsoron talauci. To haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada min ar-rihil mursala. Annabi ya fi iskan da ake aikowa da bushara ta ruwan sama alkhairi. Mun kusa irin alkhairin da ke cikin ruwan sama ko? Da su ne muke shuka, da su ne muke samun abin da muka ci, kuma su ne muke sha. Waɗannan ruwan na sama, duk alkhairin da ke cikinsu ba su kai alkhairin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa kaffun nada tahki sahabu wa qad menene? Wa qad samat ko? Tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam na baiwa, kamar yadda ke cikin ishiriniya. Waɗannan giragizan da suke ɗauke da ruwan sama, waɗanda ke zubo muna ruwa mu yi noma, su zubo muna ruwa mu sha, su zubo muna ruwa a rafuna su cika ko mu samu abinci cikin rafuna da gulabe. Sa'annan mu yi amfani da gulaben ko mu ɗauki kayayyaki masu nauyi mu yi tafiya.
Duk alkhairin da ke cikin waɗannan giragizan, wallahi kwaikwayo ne suke da tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa. Suna kwaikwayo ne da tafi Annabi. Don haka yana daga cikin sunnar Annabi mai ƙarfi ciyarwa, ko musamman irin amfanin da ke ga ciyarwa ga rayuwar ɗan adam. Kusan babu wani abu da ɗan adam zai aikata cikin rayuwar shi wanda ya kai amfanin ciyarwa. In ka ɗebe imani na gaskiya, ka ɗebe sallah, to babu abin da ya kai ga ciyarwa. Ciyarwa babban abu ce, tana ɗauke da amfani daban-daban na duniya da kuma amfani na lahira. Don shi ne babu abin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani ya ce a aikata shi banci imani kamar ciyarwa. Ko sallah ba a ce a yi sallah cikin Ƙur'ani yadda aka ce a yi ciyarwa ba.
Allahu Akbar.
Domin ko an goya sallah da ciyarwa wurare daban-daban. Kuma aka dawo ita ciyarwa aka keɓance ta, aka goya ta tare da jihadi, aka goya ta tare da ayyuka daban-daban daban-daban. Wanda malamai suka ce arha idan za a ɗauko abin da ke cikin Ƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a samu ciyarwa tana da amfani ga rayuwar ɗan adam amfani 70, wanda kowane amfani ɗaya daga cikin 70 ɗin nan ya kai matuƙar girma. Ko shi kaɗai ne ya isa a ce ɗan adam bai da wani aiki a rayuwar duniya face ciyarwa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ɗauki ɗabi'a ta ciyarwa, musamman ciyarwa wadda take mafificiyar ciyarwa, ita ce ciyarwa ga addinin Allah. Mu ɗauki wannan ciyarwar ta kasance muna ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in rayuwarmu, domin wannan rayuwar ta duniya ba ita ce ƙarshen rayuwa ba. Mu musulmi ne, mun yi imani da Allah, ko mun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun yi imani da cewa akwai yinin ƙarshe, yinin da Allah Maɗaukakin Sarki zai tara duniya, mutane da aljanu da dabbobi da halittu daban-daban, halitta wadda ka taɓa gani da wadda baka taɓa gani ba, wadda ka taɓa jin labari da wadda baka taɓa jin labari ba, duka Allah zai haɗa mu guri ɗaya. Idan ya haɗa mu guri ɗaya zai muna hisabi. Rana ce ta ƙin dillanci, rana ce mai wahala, rana ce da ya kamata kowane mutum ya yi matattali, kuma rana ce wadda sadaka za ta gwadi cewa lallai tana daga cikin manyan al'amura a wurin Allah. Rana ce wadda uwa ba ta son ta ga ɗanta, uba bai son ya ga ɗanai, haka ‘ya'ya ba sa son su ga iyayensu, abokani ba su neman ganin abokani. Rana ce mai wahala, yau mai firrul mar'u min akhihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yini ne wanda ya firrul mar'u min akhihi, mutum yake gudu daga ɗan uwan shi. Ɗan uwanka na duniya wanda kake tsananin ƙauna, wallahi in ka haɗu da shi a yinin kiyama za ka juya, shi ma zai juya, domin ba mai son ganin wani daga cikinmu. Wa ummihi wa abi, ka dibi yadda uwa take son ɗa, dubi yadda uwa take son ɗa. Wani guri ne fa aka yi wuta, wuta ci ba wanda ke iya yin kusa ga wutar saboda tsananin zafi da bala'in wutar. Ƙara kake ji ta farfashewar abubuwa, tukanen gas suke ta fashewa cikin wannan wutar. Sai wata mata ta duba, ashe ta manta ɗanta cikin wutar nan. A riƙo ta haka ta sheƙa, ta afka cikin wutar.
Ta je ta faɗa, ta ɗauko ɗa, ta fito da ɗan, tana fitowa tana faɗuwa. Ko da aka duba ranta ya fita. Ga ɗa ya faɗi gefe yana kuka. Ta sadaukar da rayuwarta wajen ta kare wannan ɗan. To amma wallahi a yinin kiyama saboda bala'i za ta wurgar da ɗan ta gudu. Ba ta son ganin ɗan, shi ma ɗan bai son ganin ta. Kai mai ciki ma a wannan yinin za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi ta wuce. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi yan uwa musulmi, girgiza da fitina wadda take cikin yinin kiyama abu ce wadda take mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce yini ne da zaka ga tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at. Dukkanin wata mai shayarwa za ta shagaltu daga abin da ta shayar, za ta wurgar da shi saboda bala'i da fitina. Mun san duk yanda bala'i ya kai, duk yanda fitina ta kai a duniya, uwa ba za ta wurgar da ɗanta ba. Duk inda ake shiga uwa tana iya shiga don ɗanta ko? To amma a wannan yinin saboda fitina da bala'in da ke cikin yinin, uwar za ta wurgar da ɗan. Wata da kullu zati hamlin hamlaha, mai sha wadda take da ciki tana ɗauke da ciki za ta saukar da abin da ke cikin cikinta. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna maye, suna tashi suna faɗuwa, suna tashi suna faɗuwa. Wa ma hum bi sukara, ko ba mayen suka sha ba. Walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce suka gani. Yini ne da za a bayyano da wutar jahannama, mutum ya yi dubi zuwa ga bala'in da ke cikin wannan wutar. Wanda bai aikata aiki na gari bai dafe kai yana ya laita ni kuntu turaba, ya kai tuna ina ma a ce na kasance turɗa. Su ko masu ciyar da dukiyarsu a wannan yinin, wallahi za su tashi tun daga fuskar su alama ce ta cewa waɗannan ba su cikin bala'i. Sa'an nan duk zafi, duk matsatsin da ake ciki yinin kiyama ba su cikin shi. Giragizai ne a sama su ne musu inuwa. Allah ya suranta wannan sadakar tasu kamar yadda annabi ya ba mu labari, ta ne musu inuwa. Ba su cikin zafi, ba su cikin tashin hankali. Waɗanda ba su ciyar da dukiyar ba fa, sun riƙa taskace dukiya a nan duniya, suna ganin cewa kamar dukiyar za ta dawwamar da su, suna ganin cewa kamar babu mutuwa, kamar babu gobe. To su kuma za su riƙa cizon yatsarsu, suna kuka, suna wailun. Annabi ya ce za su yi kuka tun na hawaye har su koma suna kuka maimakon hawaye jini ke zuba, saboda fitinar da ke cikin wannan yinin. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Ya ku jikokin su as-Siddiqul Akbar, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada fa ku saki ‘'ya'yayenku da dukiyoyinku, amwalukum dukiyoyinku, wala auladukum haka ma da ‘'ya'yayenku, kada ku saki su shagaltar da ku. Tulhikum ay tushgilukum, kada ku bari su shagaltar da ku an zikirillahi, game da ambaton Allah. Kada ka je garin neman mu ‘'ya'yanka better life, ko yaushe tunaninka ka sai manyan gidaje, ka sai manyan filallaki, sa'annan ka je ka samu siyas na kamfunfuna ka saye domin in ka mutu ka bar ma 'ya'yanka. Ya zan kamanta da Allah, kamanta da ka ɗibi dukiyarka ka ciyar cikin hanyar Allah, kamanta da cewa akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafi. Kai dai ƙoƙarinka ka tara dukiyar, ka jiyar da 'ya'yanka daɗi, ka riga ka manta da Allah. Allah ya ce wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda suka aikata haka to tabbas su ne masu hasara. Duk abin da ka tara na jin daɗin duniya, duk abin da ka tara na dukiya, wallahi hasara ce, wallahi musiba ce ka tara ma kanka in baka ciyar da dukiyar nan fi sabilillah. Don haka Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ya ku mu'minai ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Ku ɗibi dukiyar nan taku ku bayar a gina makarantun ne, ku ɗibi dukiyar nan ku bayar a gina masallatai, ku ɗibi dukiyar nan ku bayar a yi da'awa fi sabilillah, ku ciyar da talakawanku, ku ciyar da marayunku, ku ciyar da mara lafiyanku suna can asibiti kwance, ba su da gaba ba su da baya. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Ranar ƙindillanci tana nan tafi to ranar mutuwa. Mala'iku masu ɗaukar rai idan sun zo aka ce musu wannan bai ciyar da dukiya cikin hanyar Allah, wallahi za su yi mai ɗiban rai, ɗiba wanda yake mai tsanani. To ko ɗiba mai sauƙin ya aka ƙari da ita. Ummul mu'minina Aisha ta ce ko bar bani labarin wane yayi cikawa mai sauƙi. Tun da ni ga cikawar annabi, ni ga yadda annabi ya cika, ni san mashin wai akwai cikawa mai sauƙi. Ina mutumin nan da aka tayar daga cikin Bani Isra'il, hadisi yana a silsilatul ahadisi sahiha, wanda wasu samarin Banu Isra'ila suka yi addu'a aka tayar. Kabari ya tsage, ya fito yana kakkaɓar jikin shi haka, ga sima ta sujuda ga goshe shi, da gani kaga bawan Allah. Ya ci ya ku samari, ya aka yi kuka yi mini wannan sharrin, kuka sa aka tayar da ni? Ya ce yau shekara ta 100 cikin kabari, amma har yau ban daina jin ɗaci da zogi da raɗaɗin mutuwa ba. To ina ga a ce mala'ikun sun zo ɗaukar ranka sun tarar da cewa kai ba ka tausayawa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wajen mutuwan nan wanda ya ciyar da marayu da talakawa da sauransu, Allah zai ce ma mala'iku wannan bawana ne yana tausayin bayina, don haka ku tausaya mai wajen ɗaukar rayuwar shi. Wanda bai ciyarwa kuma Allah zai ce musu wannan bawana ne da ya taskace dukiya yana ganin kamar babu kiyama. Bayan Allah suna cikin wahala, suna cikin tsanani, suna cikin matsi, amma ko bai iya ɗiba dukiya ya bayar. Makwabtan shi su kwana da yunwa, ‘yan uwan shi su kwana da yunwa, ga marayu nan cikin yunwa, ga wasu can asibiti suna mutuwa kan magani wanda bai taka kara ya karye ba. Ga wasu nan ma baƙin musulunci ne, sun shigo musuluncin imanin bai ƙarfi cikin zuciyarsu ba, wahala ta sa sun bar addinin musuluncin, alhalin yana da dukiya bai iya ciyarwa. Ga masallatayya suna buƙata amma bai iya bayarwa. Ana manzal lazi yuqridullaha qardan hasanan amma bai iya ciyarwa. Ana faɗin a ciyar da dukiya fi sabilillahi, zuciyar shi sai ƙara gwada mishi take ina ai daga duniya sai Kaduna. To irin wannan mutumin Allah zai ce mala'iku ku fisgiran shi da ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda ma aka ɗibi ran shi da sauƙi ya ji, ina ga wanda aka ɗibi ran shi da ƙarfi. To wallahi ranar mutuwa idan mala'iku suka zo, mutuwa ta zo ma mutum wanda bai ciyar da dukiyar shi, Zai aza hannu ga kai yana ya kai cuna. Wallahi wani ma sai an rufe gida saboda zai riƙa ashariya. Akwai wani bawan Allah wanda ya mutu, mutane suka yi ta mamaki, wanda ko hannu ka sa mishi yatsa ga baki bai cizawa, amma kuma sai gashi ya buɗe idanu yana ta sakin ashariya, zage-zage kawai yake yi. Ana ƙulla ilaha illallah yana faɗin, yana cewa ban faɗi, sai ya jefa ashar. Haka yake ta yi har mutuwa ta ɗauke shi yana jefa kalmomi na ashariya. To wannan rana mutum zai ɗora hannu bisa kai yana faɗin, ya rabbi, ya Ubangiji na, laula akartani ila ajalin qaribin, ina ma a ce za ka yi mini wani ɗahiri ka jinkirta mini zuwa wani lokaci wanda yake makusanci. Ya Allah, a bani kwana 3 kurum sun isa. Ya Allah, a bani kwana 2 sun isa. A bani ma kwana 1. Ya Allah, a bani sa'a 1 ta isa. Fa asaddaqa, ya zan in je in kwashi dukiya in ta bayarwa dama da haune, gaba da baya ko ina, kuma in ta horo da ai sadaka, wa akun mina salihin, kuma in zamo cikin salihai. Sai dai kuma alƙawalin Allah ne, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Shi ko Allah yana da alƙawali, bai jinkirta ma rayuwa idan ajalinta ya zo. Idan ajalin ya zo ba a jinkirtawa. Ka riga ka ɓata opportunity da aka baka. An baka lafiya, an baka dukiya, an rayar da kai, kuma gashi Allah ya yi ka musulmi, ka ɗiba ka bayar ya buwaye ka. To yanzu ko daga yau sharri ne za ka fara gani tun wajen mutuwa. A ɗauki gawa mafi sharri a sa ta cikin kabari, sannan mafi sharrin azaba ya same ta cikin kabari. Kada ma ka yi tunanin abin da za ka gani idan an yi busa cikin ƙaho. Wallahi al'amari ne mara daɗi, al'amari ne mai girma. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ɗebi dukiyoyinmu mu ciyar. Sadaka malamai suka ce tana ƙara ma dukiya yawa, kuma tana ƙara ma dukiya albarka. Kuma sadaka tana kare mutum daga miyagun ƙaddarori, tana kare mutum daga bala'i, musamman mu da muke cikin irin wannan yanayin ko? Bala'i gaba, bala'i baya, bala'i dama, bala'i hauni, baka da wani magani. To idan kana buƙatar maganin wannan zamanin, ɗebi dukiyarka ciyar, ba marayu, ba talakawa, ba mabukata nau'i daban-daban. Akwai mara lafiya suna can asibiti, je ziyarta suka ga yanayin da suke ciki. Wani na can mutuwa sai ta ɗauke shi akan naira 10,000. Akwai bawa Allah da ya zo gida ya same ni akan kuɗin da ba su wuce naira 10,000 ba, yana kallon mahaifin shi yana ɗaukar rai har ya bar duniya. Shi na ya zo na faɗa mini shi yanzu tausan kowa bai ji ni ce a'a, kai haƙuri, jarabawa ce Allah ya kawo maka. Mu ma al'ummar da ba mu taimake ka ba, jarabawa ce Allah ya kawo muna. Da mun san sharrin da ke cikin rashin taimako, da ba mu yi ba. Da mun san alkhairin da ke cikin taimako, da mun yawaita alkhairi. Babu wata dukiya wadda za ka bayar face wallahi Allah ya mayan maka da ita. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa da kuma Sahihu Muslim. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin illa wa yanzilu malakan. Yace babu wani ne face wasu mala'iku biyu sun sauko, ya ƙula ne suna cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafa, ya Allah ka baiwa wanda yake ciyar da dukiyar shi maiwa. Ya Allah, duk wanda ya bayar da dukiyar shi Allah ka maye mishi da alkhairi. Addu'a suke yi. Wa a'ati mumsikan talafa, shi kuma wanda yake riƙe dukiya fa suna roƙo, ya Allah ka bashi halaka ta dukiya, ya Allah ka bashi halaka ta rayuwa. Kuma Allah yake saukar da su don su yi addu'ar ya ce ya karɓa. Akwai wani bawa Allah, Ibn al-Jawzi yake ba da labari, ya ce wata mata ce dare da rana ciyarwa take yi, A ran nan tana cin abinci, ta yi azumi, ta ɗauko abin buɗe baki wanda bai wuce loma uku ba. Gashi an yi tsananin zafi, ta sa loma ta farko baki, ta sa ta biyu baki, ta ɗauko ta uku ta sa baki, abincin ya ƙare. Tana jin tsananin yunwa, ga ɗaron game da ita, tana son ta bashi nono. Kunga ko ruwan nono babu isassu ko? Sai ta ji almajiri na bara. Ta yi haka ta kai abinci ga baki, ta ji almajiri na bara, sai ta jaya abincin, sai ta mayar da abincin cikin kwano, ta cimma almajirin ta bashi. Ta ce, bawa Allah, wannan shi kaɗai ya rage min, da akwai wani wanda ba wannan bana na baka. Almajiri ya yi godiya ya karɓa. To a daidai wannan lokacin ɗanta yana can ya tafi cirani, ya tafi wajen fatauci. To ashe daidai lokacin yana can cikin wani daji tare da fatake waɗanda suke tafiya tare, sai suka ɓace mishi, yana kan jaki, sun ɓace mishi, ya ci nema, ya ci nema har ya gaji. Daidai lokacin buɗe bakin nan ana haka sai ga zaki. Zakin na zuwa ya duba haka, ya ga mutum kawai sai ya je ya rifci mutumin. Yana riftan mutumin hajjakin ya ja su ya kai su cikin wani kogo, ya aje ya shimfiɗe su. Yana batun ya fara cin namansu, sai ga wani mutum mai matuƙar ƙarfi wanda ya ce baka taɓa ganin mutum mai sura irin tashi ba, baka taɓa ganin mutum mai ƙarfin jiki da girman jiki irin nashi ba. Yana zuwa ya fisgi zakin nan, ya girgiza zaki, ya watsar da zakin. Ya ce sai zaki ya waiwayo ya kalle ni. Zaki ya ce mini alluqumatu bil luquma. Ya ce wannan lomar da waccan lomar. Ya ce zaki ya karkaɗa jelashi ya wuce. Ya ce na waiwaya in ga wannan mutumin ya mishi godiya, ban gan shi ba. Ya ce na kwanta ina ta nishi har kusan gari ya waye. Na samu ƙarfin jikina, na tashi na gani ban jimu ko ina ba, ban yi rauni ko ina ba, jakina ma bai yi rauni ko ina ba, duk inda nake jin wani zogi ya warke. Ya ce na hau jaki, ya ce na zaɓi hanya kawai na kama ina tafiya, sai ga ni kicibis tare da tawagata. Muka dawo gida, na samu mahaifiyata ta yi farin cikin ganina. Muka zauna muna labarin tafiyata. Na ce mata aini abin mamaki ya faru gare ni. Na ba ta labarin wannan zakin. Na ce wallahi da magariba zakin nan ya dibe ni ya ce mini alluqumatu bil luquma, wannan lomar da waccan. Ya ce har yanzu mamaki nake wace loma ce. Mahaifiyar naji ta ce wace rana ce, ya faɗi rana ta ga daidai lokacin da ta yi azumi. Sai ta aza hannu bisa kai tana kuka tana faɗin lalle Allah ya cika alƙawali ne. Ta ce wallahi loman nan ce wadda ni ba almajiri, ita ce Allah ya saka min wannan lomar da ke ga zaki wadda na hana ma kaina in ci, a madadinta ne Allah ya hana ma zaki shi kuma ya ci wannan lomar. Ashe kai abincin zaki ne, da na canye wannan lomar ban ba almajiri ba da zaki ya cinye ka, amma tun da na yi kyauta da ita to Allah ya hana ma zaki ya ci wannan naman shi ma, shi kuma sai Allah ya kwato mini kai. Don haka kaga tun a nan duniya wanda duk ya ciyar wallahi zai ga alkhairi. Tun a nan duniya wanda duk ya ciyar wallahi zai ga alkhairi. Allah ba zai bashi ya tozarta ba, kuma Allah zai yi mishi tsaye cikin dukkanin al'amari shi. Don haka ya uwa musulmi, mu ciyar domin amfaninmu na duniya da kuma amfanin lahira. Yinin lahira fa yana nan tafi. Sannan wannan sadakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, hadisi ne hasan, yana a cikin Sahihul Jami, cewa wannan sadakar da muke gani fa tana maganin rashin lafiyoyi.
Da yawan rashin lafiyoyi da za ka kamu da su, a je asibiti a yi ta neman magani, a yi ta neman magani, a ƙi samun waraka. Da ka gano ka ɗibi dukiyarka ka ciyar, da ka samu waraka. Ka duba littafin Sahihul Jami, hadisi na 3358, daga Abu Umama Albahili Sudai bin Ajlan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, dawu mardakum bis sadaqa. Ya ce ku yi ma marasa lafiyar ku magani da sadaka. Ku riƙa ɗibar dukiyarku kuna ciyarwa in ba ku da lafiya ko kuna da mara lafiya wanda yake yana da buƙatar waraka. Wanda malaman musulunci suka ce wallahi mu mun gani, mun gwada kuma mun gani. Ibn al-Qayyim yake faɗi a littafin Alwabilu Sayyib, shafi na 49 zuwa shafi na 50, ya ce wallahi mu mun sani sadaka tana da tasiri mai ban mamaki wajen tunkuɗe dukkanin nau'i na bala'i. Rashin lafiya ce ko kuma wata masiba ce kake fama da ita a duniya, kasuwanci ne ka bar samun riba, ko ciniki ne ba ka yi, miji kika rasa, ko kuwa a ka rasa mata aure ne, ‘ya'yanka ne suka lalace suka zama maka fitina, ko wata jarabawa ce daga cikin jarabawoyi na duniya. To sadaka tana da tasiri mai ban mamaki wajen tunkuɗe irin waɗannan bala'o'in. Kuma walau kana min fajirin aw min zalimin bal kafir. Ibn al-Qayyim ya ce ko da ko fajiri yayi sadakan nan to zai ga ijaba, kuma ko da azzalumi ne, kuma ko da kafiri ne. Shi yasa mai ɗiba ya bayar, ya bayar nan, ya bayar can, wallahi yana da wuya ka same shi cikin matsala. Yace fa inna Allah ta'ala yudfi'u biha anhu anwa'an min al-bala. Allah yana tunkuɗa nau'o'i na bala'i ta hanyar wannan sadakar. Wa haza amrun ma'lumun inda nasi. Yace kuma wannan al'amari ne wanda yake sananne a gurin mutane. Malamansu da amawansu duka babu wanda bai san wannan ba. Yace kai wa ahlul ardi kulluhum muqirruna bihi li'annahum jarrabuhu. Dukkanin mutane sun tabbatar da haka saboda ko sun jarraba sun gani, kuma an jarraba. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, kamar yadda Imamul Baihaqi ɗalibin ɗalibin shi ke ba da labari, Imamul Baihaqi ya ce Hakim ya samu wani ƙurji ga fuska mai tsananin zogi, wanda ya sha magunguna kuma ya je ya nemi aɗibba likitocin zamanin shi, an yi magani har an gaji amma kuma ya ƙi warkewa. An yi magani, an yi magani, an yi magani, ya ƙi warkewa. Ƙurji sai ƙara haɓaka yake yi, ƙurjin sai ƙara haɓaka yake yi. Ya rasa mafita. Ran nan sai karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dawu mardakum bi sadaqa. Ya ce ashe sadaka tana maganin rashin lafiya. Ya ce to yau ko zan yi amfani da sadaka domin wannan rashin lafiyar tawa. Don haka ya lalaba wace sadaka ce mafificiya, sai ga lokacin babu abin da ya fi face akwai al'umma kaza suna can cikin ƙishirwa ba su da ruwa, sai sa aka gina musu rijiya. Mutane suka riƙa amfani da wannan rijiyan suna shan ruwa, tsuntsaye su sha, dabbobi su sha. Wallahi sai gashi rashin lafiya ta warke. Hakim ya kwanta da dare ko da gari ya waye ya lalaba babu wannan kurjin. Kurji ya warke. Haka ma irin wannan kamar yadda Imamu Zahabi ya zo da shi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 8 shafi na 407, daga Abdullahi bin al-Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Ibn al-Mubarak ya ce wata rana Wani mara lafiya ya zo mishi, ya ce mishi yana da wani ƙurji ga gwiwar shi. Ƙurjin nan ya shekara 7 ana shan magani, ana ganin likitoci nau'i daban-daban, amma kuma ya ƙi ya warke. Gashi har ya hana ma mutumin tafiya, sanda yake sawa yana doddogarawa. Sai Ibn al-Mubarak ya tuna da hadisi annabi cewa sadaka tana maganin rashin lafiya. Sai dibi wannan mutum ya ce mai izhab wa hafir bi'ran fi makanin yahtajun nasu fihi ilal ma, ka je ka gina rijiya a bagire wanda mutane suke tsananin buƙatar ruwa. Wannan mutumin bai musu ba, don haka ya je ya aikata. Sai gashi shi ma ya kwanta, gari na wayewa ya shura kafa ka sai ji kafa ta miƙe. Ko da ya diba kafa ta warke. Don haka ashe sadaka tana maganin bala'i. Don haka ina waɗanda Allah ya jarabta da matsalolin rayuwa, su ciyar da dukiyarsu cikin hanyar Allah su gani, su taimaki talakawa, su taimaki addinin Allah su gani. Akwai wani Sheikh Abdulhadi a Suriya wanda ke ba da labari, ya ce shi ya karanta waɗannan kuma ya gani ga karan kai ne, domin kusa da ya auren fari. Ya ce sun ɗan samu tsaiko ba su haihu ba, can kuma sai gashi Allah ya kawo ɗan. Ya ce ɗan nan nasu na farko shi kaɗai ne gare su. Ya ce ana cikin haka sai ɗan ya kamu da rashin lafiya. Ya ce suka ce har Europe, bancin sun zagaye ƙasashen Laraba suna biɗan magani, kullum ciwo sai gaba yake yi. Gashi kuma Allah ya kallafa rayuwarsu da tsananin son ɗan nan, amma kuma ga ɗan babu lafiya, ɗa ya rami ya cimma wani yanayi wanda mutuwa kawai ake jira. Ya ce ran nan da ni da mahaifiyar yaron muka ɗauke shi muka kai asibiti, suka auna suka ce babu abin da ya rage ga ɗan nan naku face mutuwa. Likita ya ce idan ya kai gobe cikin irin wannan yanayin yana da wahala ba ku yi ban kwana da yaron nan ba. Ya ce muka ɗauka yaro muka dawo da shi gida muna kuka muna cikin alhini. Ya ce na shimfiɗa yaro, mahaifiyar yaron ta zo ta rungume yaro haka ta yi zaune, mun kwan a asibiti babu bacci, sai na ga bacci ya fara ɗaukanta. Ya ce sai na fita na je masallaci ne sallar isha. Bayan na dawo daga sallar isha, ya ce in yo gida haka kuma sai na ga me zan yi cikin gida, in riƙe kallon ɗana na ɗaukar rai. Ya ce sai na kasa, sai na kama hanya ina tafe, ina ta wasuwasi, ina batun zuci, ina cikin tafiya haka kwatsam. Ya ce sai ni ga wata kyanwa haka tana ta yawo cikin duhun dare, tana tsananin jin yunwa. Ya ce sai ta bani tausayi. Ya ce sai na rugo na zo gida na ɗauko na ɗan guntun nama na bata. Ya ce ina kallo kyanwan nan ta canye, na bata ruwa ta sha. Ya ce na tuna da hadisi manzon Allah ya ce kuna da lada ko da cikin dabbobi ne. Ya ce ana haka, ya ce sai na juya na koma gida. Ya ce ina isowa gida sai na ga matata haka tana kallo na cikin ban mamaki. Na ce me ke faruwa? Ta ce bayan fiɗarka na shimfiɗa yaro na dawo nan sai bacci ya ɗauke ni. Ina bacci sai na yi mafarki. Na yi mafarkin gani ɗauke da ɗana ina rungume da shi, amma ga wasu manya-manyan tsuntsaye masu farauta masu akaifu zaro-zaro, dogayen akaifu sun zo suna batun su ƙwace wannan yaron su faffasa shi. Ni ko na riƙe yaron na rasa inda zan sa kaina, ga su suna biye da ni. Yace sai na ga wata ƙatuwar kyanwa ta rugo da gudu ta zo tana korar waɗannan tsuntsayen, tana tuma tana farto su haka har ta kore mini su ga baki ɗaya. Yace sai na yi shiru na tuna kyanwa fa ni ciyar yanzu, kuma ga kyanwa tana kore mata waɗannan tsuntsayen a cikin baccinta. Sai ce shi ina da yaro? Ta ce yana can cikin ɗaki yana bacci. Ya ce wallahi ko da muka shiga sai muka ga yaro ya tashi zaune, na taɓa jikin shi babu zazzaɓi ko misƙalar zarratin.
Gari na wayewa sai ga yaro ya tashi yana wasa cikin yara, yana ta gudane gudane, abinda an fi shekaru ba a yi ba. Don haka ashe duk wani nau'i na bala'i sadaka tana ɗunguce shi. Sannan sadaka tana sa addu'ar ka ta ƙara samun shiga zuwa ga Allah. Ya zan da ka ɗaga hannu ka roƙa, Allah zai baka. Da akwai isasshen lokaci da na ba mu ƙissar mutanen da suka ciyar, suka ɗaga hannu suka roƙa, nan take Allah ya karɓa. Don haka yana daga cikin ladubba ma na karɓar sadaka, na karɓar addu'a, ya zan mutum ya riƙa yin sadaka. Mai ciyar da dukiya ta fi sabilillahi, sadaka ta ba ta daidai da wanda bai ciyar da dukiya ta. Allah ya fi tausayin mai sadaka, Allah ya fi jinƙayin mai sadaka. Sannan sadakar tana hura hushin Allah, musamman ma sadaqatu sirri, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaka ta ɓoye tana hure fushin Allah. Sadaka ta ɓoye tana hure fushin Allah. To dama menene ke sa addu'ar mu ba ta samun saurin shiga ga Allah? Ai saboda fushin Allah da muke tare da shi ko? Mun saba mai da safi, mun saba mai da rana, mun saba mai da dare. Babu wata sa'a da take shuɗewa face mu 'yan adam muna saba ma Allah cikin wannan sa'ar. To muna tare da fushin Allah. To wannan sadakan da muke bayarwa tana hura wannan fushin na Allah. Sai a waye gari da mun ɗaga hannu mun roƙa, sai kaga Allah ya karɓa. Da mun ɗaga hannu mun roƙa, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Sai ka ƙara samun shiga da kusanci zuwa ga Allah. Don shi na shi kuma shaidan yake tsaye bai bari ka rinka yin sadaka. Tana daga cikin ayyuka mafi zafi da shaidan bai so ya ga bawa na aikatawa. Maimakin sadaka, abin da yake so ya hore ka ka je ka riƙa zuba dukiyarka wajen ayyuka na banza, waɗanda gobe kiyama za su zamo ma hasara, waɗanda gobe kiyama za su zamo ma musiba, waɗanda gobe kiyama za su zamo ma bala'i. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. A lokacin da ka ɗauki dukiya za ka ciyar, za a gina makaranta, ana faɗin a ciyar fi sabilillahi. Ka ɗauki dukiya za ka ciyar, sai shaidan ya zankai maka wa'adi, yana nuna maka idan ka bayar da dukiyar nan cikin hanyar Allah fa za ka samu talauci. Sai shaidan ya kawo maka talauci kusa-kusa, ya riƙa nuna maka, ya riƙa kawo maka bukatocinka na duniya, yana gwada maka kusa-kusa. Wa ya amurkum bil fahsha, kuma yana horonku da alfasha. Idan aka yi kiɗi aka ce ɗan wane jikan wane ɗan toron giwa, sai ka ce na ba da mota. Idan aka ƙara kiɗawa aka ce jan zaki jikan wane, an ambaci nasabar ka ko? Sai ka ce kai na baka gida wanda yake guri kaza da plaza wuri kaza. Idan makiɗin ya ƙara kiɗawa, shaidanu na nan na rawa, sai ka ga ɗiba kawai kake kana bayarwa. Yanzu ya asafan a ce shekara da shekaru makaranta fa muke batun mu buɗa, abun ya buwaya. Ina masu dukiya irin ta Abubakar As-Siddiq al-Akbar? Mun yi sanarwa a Sokoto babu, mun yi sanarwa a Kano babu, mun yi sanarwa a Kaduna babu, mun yi sanarwa a Borno babu, a Bauchi babu, a Gombe babu. Babu masu dukiya irin ta su Usman bin Affan. Su fa lokacin manzon Allah na cewa wa zai ƙara ma masallaci, wa zai sai filayen da suke kewaye da masallacin nan ya bashe su a sa su cikin masallaci ya shiga aljanna. Usman ya daga hannu ya ce ni ne ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce wa zai sayi rijiyar Rumata ya bayar da ita da gugarta fi sabilillahi, musulmi su riƙa shan ruwanta.
Usmanu ya ce ni ne ya Rasulallah. Wa zai ba da kuɗi domin a ɗauki nauyin yaƙin usura ga zuwa Tabuka? Ni ko a gobe ƙiyama na lamunce mishi, ni ne lauyan shi gaba Allah, ni zan riƙa hannun shi in kai shi aljanna. Usmanu ya ce ni ne ya Rasulallah. Haka suka riƙa yi. Abubakar da an ce kaza shi ma ya ce ni ne ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce ma na fa'ani malun qattu ma na fa'ani malu Abi Bakr. Ya ce dukiya ba ta taɓa amfana ta ba da ɗai kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Mutane ne waɗanda sun fi ƙarfin shaiɗan. Mutane ne waɗanda ba su ba shaiɗan dama cikin zukatansu ba. Mu ko da muka ba shaiɗan dama a cikin zukatanmu, idan an ce ga wani abu na aikin Allah ba mu yi. Sai dai idan makiɗi ya yi muna kiɗi, mu ɗauki motoci, kujerun hajji da makamantansu mu riƙa bashi. Gashi Allah na yi muna alƙawali da gafara, ina waɗanda za su ciyar fi sabilillahi in gafarta musu, ina waɗanda za su ciyar fi sabilillahi in ba su falala mai yawa ta daga gare ni. Allah yana kira amma mutane suna dona kai, shedan yana ƙara nuna musu a'a, idan kuka ciyar cikin hanyar Allah talauci zai kama ku. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ba duniyar nan yake kallon muna ba ma, lahira yake kallon muna. Lahira yake kallon muna. In ma ka ga mutum ya ɗibi dukiyar ya bayar, to wani mummuna ne zai ɗauka cikin dukiyar shi ya bayar ko? Amma abin ƙwarai wanda zai ciyar, wannan sai mawaƙa da makiɗa da 'yan daudu da 'yan duniya, su kaɗai yake iya yi ma wannan. Amma ina idan aka ce ga aikin Allah, to wallahi lokacin zuciyar shi za ta kama kaɗi tana girgiza, yana dube shi fa bai iya ba da dukiya ta fi sabilillahi. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki wani yake muna a suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi na Allah kiran masu imani yake yi, ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga tsalkaka, daga daɗaɗa na abin da kuka sana'anta. In ka tashi ciyarwa, ɗibi wannan da kake so, abin nan da kake bugun gaba da shi, ɗiba shi ka bayar fi sabilillahi, ba hasara ka yi ba. Wallahi akwai yini, wallahi akwai yini wanda Allah zai biya ka. Akwai yini wanda waɗanda ba su ciyar ba za su yi da na sani cikin shi. Allah ya ce kuma ku ciyar mimma akhrajna lakum min al-ardi, daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kuma kada ku yi nufin mummuna daga ciki, shi za ku ɗiba ku bayar cikin hanyar Allah. Ya zan ko yaushe al'adar nan ta Bahaushe, mummuna shine na Allah ko kyakkyawa kuma nashi ne, kuma yinin kiyama so kai Allah ya bashi kyakkyawa. Kana neman kyakkyawan sakamako kuma za ka ba Allah mummuna? Walastum bi aqizihi illa an tugmidu fihi. Kai da za a ɗauko wannan abin a baka sai ka ɓannare, baka so wannan abin. To wa'lamu anna Allah ganiyun hamid. Ka sani fa irin wannan kyautar in ka bayar da ita, Allah bai da buƙata. Allah mawadaci ne kuma godadde. Yana da bayi waɗanda ya ce su ciyar sun ciyar, ya halicce su su yi rayuwa a bisa doron ƙasa kuma sun wuce. An ce a ciyar su Abubakar As-Siddiq sun ciyar ko? Annabi ya ce ma ya Abubakar ma tarakta li ahlika. Da ciyarwa takkai ciyarwa, Abubakar ya kwashe dukiyar shi baki ɗaya ya zube gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce ya kai Abubakar, in ka bayar da wannan dukiyar mai yawa, me ka raga ma iyalinka?
Wace ansa Abubakar ya bayar? Cewa ya taraktu lahumullaha wa rasulahu. Ya ce na bar musu Allah kuma na bar musu manzo Allah, sun yi san musu. Don haka in ka ƙi ka bayar ma, akwai waɗanda sun bayar. In ka ƙi ka bayar, akwai yini yana nan tafe wanda za ka yi da na sani cike shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Wallahi akwai wani yini, yini wanda yake mai ban tsoro, kuma yini ne wanda yake la raiba fihi, babu shakka zai zo wannan yinin. Yini ranar ƙin dillanci tana nan tafi. Yawma la bai'un fihi, ranar da babu wani kasuwanci a cikin shi. Abinda ka sana'anta ma kanka cikin duniya shikenan, an yi an gama, ba wani kasuwanci wanda za ka yi a cikin wannan yinin. Wala khullatun, kuma babu wata soyayya. Wani aboki bai buƙatar wani aboki a wannan yinin, wata uwa ba ta buƙatar ɗanta. Wala shafa'atun, kuma ba wani wanda yake iya ceton wani. Baka bi Allah ba, ba wanda ya isa ya cece ka. To wannan yinin yana nan tafi. Allah ya ce don haka ya ku waɗanda suka yi imani, an fi ƙumin ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi gabanin wannan yinin fa ya zo. Yini ne wanda yake babu shakka gare shi, wallahi zai zo, wanda mutane za su yi tsayi, tsayi na shekaru adadi mai yawa. A rana tana gwargwadon kanun mutane, da taƙi ɗaya ga kanun mutane. Jinin mutane yana tafasa, maimakon jini irin wannan da ke gudana cikin jikinka, tafasasshen jini ne yake gudana. Zuciyarka tana harba tafasasshen jini. Sa'annan naman jikinka ya gasu, ya dahu lubus. Zufa ne ke tarara ga jikin mutane, ƙasa ta jiƙe da zufa, har zufa ya fara kwantawa kamar an yi ruwan sama. Ana nan tsaye, babu zama, babu hutu. Zufan zai ci gaba da kasancewa ga mutane har sai ya kasance zufa ya kai ma wani ga cibi, zufa ya kai ga ƙirji, har sai zufa ya kai ga baki. Mutum yana tsaye cikin zufan shi. Kuma kada ka ɗauka zufa ne mai sanyi, zufa ne na tafasashe. Mutane na tsaye cikin azaba, cikin matsaci. Wallahi wanda ke ɗaukar sadaka ya bayar fi sabilillahi, hannun shi na hagu bai san abin da hannun shi na dama ya bayar ba. A wannan yinin mutane na nan cikin wannan yanayin, yana can ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah. Yana can yana hira da su Abubakar As-Siddiqul Akbar, yana can yana hira da su Annabi Ibrahim a ƙarƙashin al'arshi, yana hira da su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kuma sauran mutane waɗanda ba su ciyar ba suna nan suna ta haɗuwa da masiba a cikin wannan tsayi. Shekaru ne dubbai za a yi a tsayi, ko gajiya ta tsayuwa, balle kuma ga rana daidai kanun mutane, tana hura zafi, tana hura wuta. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan akwai wanda za a diba aiki ne a ga ya cancanci a kai shi wuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a duba ayyuka ne, a ƙara dubawa. Sai a duba cikin ayyuka ne a ga akwai sadaka wadda ya ɗiba ya bayar, yana neman yarda Allah cikin wannan sadakar. Sai Allah ya sa a yi amfani da wannan sadakan sai ta kewaye wuta. Ya an zo babu wata ƙofa ta wuta wadda ke buɗewa. An zo kai shi wuta, ai ta lalabe, babu ƙofar da ta buɗe. Allah ya ce ku faɗi ba, ana dubawa sai a ga sadaka ta zama mai hijabi daga wuta. Sai Allah ya ce a ɗauke shi a jefa shi aljanna. Ga sadaka tana ƙara tsawon rai ko? Annabi ya karantar da mu sadaka ma tana ƙara tsawon rai. Wanda na yi muna bayani irin musulmi Mu ciyar da dukiyoyinmu fi sabilillahi. Mu ɗauki wannan darasi da muka samu cikin Ramadana. Har wanda bai sadaka za ka ga yana yi cikin Ramadana ko? To mu ɗauki wannan darasin ya wuce cikin Ramadana, ya kai bayan sallah, ya kai har baɗi, kuma ya zama muna cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Sunna ce ta manzon Allah daga cikin sunnoni mai ƙarfi, wadda a duniya da lahira take taimaka muna. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci ga kowa baki. Dama na ce muku za mu ɗauki topic ɗin, za mu ambaci amfani kusan 70 na sadaka, kowannensu da hadisansu da kuma adres na hadisan duk inda suka fito cikin littattafai. Mu kuma goya da ayoyin Ƙur'ani ko ina don ka san muhimmanci da kuma girman da ke ga sadaka. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A tare da mu akwai manyan baƙi kamar babban profesanmu, wanda ba ma sai na yi ta'arifin shi gare ku ba, waɗanda suka halarci taron ƙaddamar da littafinmu na Science and Islam sun ga irin rawar da ya taka wannan gurin. Sannan waɗanda suke ɗaliban ilimi sun san ko wane ne shi, ko mutanen Sifawa waɗanda jinin Shehu ne sun sani wa ake kira Prof, wanda DVC ne a Sokoto State University. Sannan mutum ne mai ƙoƙari wajen ayyuka na addini. To yau ya kawo muna ziyara, wanda don Allah a yi haƙuri tun da yau ce ranar rufewa. Zan ba shi ya ɗan ce wani abu ko da minti 5 ne, a yi haƙuri. Sannan muna tare da kuma wani zaki daga cikin zakunan sunna shi ma, wanda shi ma ba sai na yi bayani ba. Malam Hussaini Adamu sananne ne, wanda ya zo taronmu ya gani da sauran tarurruka. To ga nan ma dai kuna yi. Kun ga irin ƙoƙarin da ya yi wannan gurin ko? Suna cikin irin mazajen da muka so ga addini, wanda insha Allahu dai za mu ba su dama su fa'idantar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiya ga Allah mabuci ɗaukaka da ya kawo rayukanmu a wannan lokaci, kuma ya ba mu ikon kawo wannan ziyara ga babban malaminmu na sunna, masanin Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a Sheikh Bashir Ahmad Sani. Mun taho ziyara da kuma sauraren karatu, saboda haka ba nasiha mun ka taho ba. Inda don ga mayan malamai, to wanda ƙaramin almajiri bai karambani. Bai karambani ya ce ya buɗe baki ya wani abu. Saboda haka babban dai abin da zan yi gaskiya addu'a Na cewa Allah Ubangiji ya ƙara tsare mana rayuwar malam. Allah ya ƙara ba shi lahiya da yawan rai mai albarka. Ƙoƙarin da ya kawa addini, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mai lahiya da ƙwarin gwiwa. Kuma muna fata Allah ya ƙara taya muna da ire-iren malam cikin ku. Muna fata haka nan ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, almajirai ga sunan matasa zarata daban-daban waɗanda sun dage shekara da shekaru suna wannan hidimar da malam. Muna fata Allah ya ƙara sa albarka cikin rayukanku gaba ɗaya, kuma Allah ya ba ku ilimi da basira wadda za ku ci gaba da wanga ƙoƙarin da malam ya kai. Malam ya muna tunatarwa mai matuƙar muhimmanci game da falala ta ci da dukiya fi sabilillahi. Abinda kawai zan ce, galibi ana batun cisuwa, mutane sai su ɗauki, musamman talakawa da matasa irin ku, sai su ɗauki ba da ku ake ba, sai su fara tunanin alhaji wani da wani na can shiyar su, ana batun cisuwa da su ake. To da ai batun cisuwa, kowa yana da rawar da zai takawa. Kullin suga wanga in ka ɗauka yanzu, in ka koma gida ka hanshen ruwa, ka samu wani wanda bai kai ƙarfin ka ba ka ba shi, kaciyas. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah kai ne yaka yabo ga waɗanda ka ci da dukiya kaɗan, ko munafukai, waɗanda munafukai haka ya musu izgili na cewa sun ci da dukiya kaɗan. Ko rabin dabino ka ba su fi sabilillah, ka samu lada. Kuma wanda ya saba da ba da kyauta ƴar kaɗan, sadaka kaɗan, to shi na ya samu kuɗi ya ka ba su da yawa. Amma wanda bai saba ba, to sai ya samu kuɗi ya tara miliyoyi, musamman ire-iren ku 'yan boko, sai mutum ya tsallake ya koma Abuja ko Kaduna ya kwanci ne. Saboda haka ana batun sadaka sadaka, ce malaman gausa zanga sun sha mutane kai wallahi. To ku koya to yanzu ku saba. Muna fata in Allah ya ƙara ba ku ƙarfi da dama zuwa gaba, ya zan kuna za ku tallaba addini. Dama mahi yawan, ko ba a samu manyan masu kuɗi waɗanda za su wata hidima ba, to za ka ga cewa masu taruwa wurin ga yanzu da a ce kowa ya ba da ₦1000, kuɗin da za a tarawa masu ɗimbin yawa na, kuma za su yi aiki sosai. Saboda haka abin da naka so in ba da shawara kenan ga kaina da ku, na cewa mu yi iyaka ƙoƙarinmu na ba da taimako gwargwadon hali. Su kuma manya waɗanda Allah ya hore mu dukiya, to duk abin da daidai a faɗi na muhimmanci da falalar da akwai ta ci da dukiya, malam ya riga ya faɗi. Kuma ci da dukiya yana tsalkake dukiya, sannan yana tunkuɗe bala'i. Sai ya zan kana mai kuɗi, wani bala'i ya tunkaro ka, ko na kariyar tattalin arziki, ko ma bala'in ƙila barayi ko 'yan fashi ko 'yan ta'adda, sanadiyar sadakar nan da kai sai Allah ya tsare ka. Saboda haka sai ya zan ba ma sai ka ta zuwa biɗar wasu manyan abubuwa na tsare kanka ba, sadakar nan sai ta zan Allah ya ta nuna iko ne, sai bala'i ya tunkaro ka ga nan zai lulluɓe kai can ya ga, sai Allah ya tsallaka ka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da mun kai cikin wannan wata na ibadoji, Ubangiji Allah ya karɓar muna. Karatun da malam ya muna, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi lada, Allah ya sa shi cikin mizani ne na ayyuka mai kyawu. Mu kuma da mun ka saurara, muna roƙon Allah ya sa mu yi tarayya da shi a cikin wannan ladar. Dukkan waɗanda ka ba da gudunmawa ta kowane hanya ga wannan hidimar, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da aljanna. Insha Allah nan za in dakata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. A yan uwa jama'a musulmi, gyaran da ni gani, malam ya riga ya gabatarwa, amma malam ya yi karatu, farfesa ya yi karatu, to ni in ce mi an gane aiko? To amma an ce ba a rasa nono rugga. Insha Allah, Allah albarkaci rayuwarmu, Allah albarkaci wannan karatu, wannan majalisi da malam ke ilmantarwa. Tsakani da Allah, duk da ƙididdiga da waya ke nunawa na masu bibiyar karatun malam, to wani ma waya bata kamo shi ba. Don haka muna fata Allah ƙara ma malam lahiya. A wannan darasi da malam ya gabatar, a darasi ne ƙwarai wanda ni abin da ɗaya nike hange, duk abin da malam ya karanta, to sai mun sauka ga inda ake ce ma yi ma Allah sai an yi ma Allah sai an. Kun ga ga ayoyi, ga hadisai waɗanda aka karanta. A Ahzab ma Allah na cewa wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Ƙarshen aya, a addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ashe kun ga sadaka ma tana haifar da bawa ya samu gafarar Ubangiji. Sadaka tana sa bawa ya samu wani irin sakamako da daraja da matsayin da bai yi zato ba. Allah ya ba mu iko. Kuma za mu tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce a kullum sanda gari ya waye akwai mala'iku guda biyu, ɗaya ɓangaren dama na duniya, ɗaya ɓangaren hagu na duniya, kowanensu addu'a yake. Wana cewa ya Allah, wanda duka baya baya Allah ka maye mishi. Kyakkyawar addu'a mala'ika fa ke ma ɗan adam kyakkyawar addu'a. Kun ga ashe wannan ma ƙarfafawa ne gare mu daga abin da Allah ya ba mu mu ciya. Allah ba mu iko. Wancan mala'ika na ɓangaren hagu shi kuma na ce ya Allah, wanda ka ba ya ƙi to a zo mai da sanadi. Allah ya tsare. Don haka wannan taimakekeniya da jin kai da abin koyi ne tun daga yadda karatu ya gabata, irin rawar da sai na Abubakar, sai na Usman da sahabbai su Abdurrahman bin Auf suna nan da irin alkhairorin da suka yi, musamman wannan wata. Ina so ma da ina ma da wannan karatun farko ne ga falalar ciyar da masu azumi, da kila abun ya faɗaɗa, wanda bai yi niyya ba ya shigo ya samu alkhairin da ake samu. Amma har yanzu kuma ga wata ibada na a gabanmu, zakatul fitr, zakar kono. Algata mala, ita ma ai sadaka ce. To muna fata karatun da malaye tun farkon wannan wata har inda ake a yanzu, Allah saka ma malam da alkhairi. Yan uwa waɗanda suka yi bibiya, waɗanda suka saurara da sauran wurare majalisai na tafsirai gabaki ɗaya, abin da malamai suka yi jagoranci Allah biya su da aljanna. Waɗanda suka yi hidimomi da wanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan dare wanda gwargwado malam ya yi fice ga bayanin dace da wannan dare, to muna fata Allah sa mu yi dace da dare Lailatul Qadar. Allah sa muna cikin bayan da aka yanta daga wuta. Allah sa muna cikin bayan da aka gafarta ma. Da wa'annan kalamai nake takaitawa, ina mayar da abin magana ga shi malam jagora ga wannan majalisi. Allah albarkaci rayuwarmu. Kuma mun yi ma Allah godiya da ya ba mu dama ka wannan ziyara ne da Farfesa malam ya magana cewa sanda aka kaddamar da littafi muna can, to ga kuma Allah ya sake haɗa mu a nan. Mataki na gaba Allah ya haɗa mu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Insha Allah.
Cikin waɗanda babu abin da za mu ce game da su face Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ita tsohuwa da bata da lafiya, muna roƙo Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.